Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa rundunar soji ta samu sabbin manjo janar guda 47 da sauransu. Rundunar 'yan sandan Kano ta kama masu sata da sayar da yara daga arewa zuwa kudancin Najeriya. Har ila yau za ku ji cewa gwamnatin Zamfara ta amince da biyan albashin ma'aikata na watanni 13. A fagen labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta ce an kashe sojojinta sama da 500 tun fara yaƙi a Gaza. A fagen labarin wasanni kuwa, West Ham ta hana Arsenal komawa ta ɗaya a gasar Premier. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. A jiya Alhamis, rundunar sojin Najeriya ta yi wa wasu sabbin manyan hafsan 44 ado da manyan mukami na Manjo Janar. Rundunar ta buƙace su da su ƙara ƙaimi wajen tunkarar ƙalubalen tsaro a ƙasar nan. Majalisar Sojin Najeriya ce dai a ranar 21 ga watan Disamba ta amince da ƙarin girma ga Birgediya Janar 47 zuwa mukamin Manjo Janar. Majalisar ta kuma daga darajar Kanar 75 zuwa mukamin Birgediya Janar. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce ƙarin girman da aka yi wa jami'an shaida ce ta tsawon shekarun da suka kwashe suna aiki tuƙuru da sadaukarwa wajen yi wa ƙasa hidima. Ya kuma buƙaci jama'a da su wato jami'an da su nuna jajircewa, da'a da juriya, inda ya ƙara da cewa dukkaninsu sun nuna ƙwarewa ta musamman na shugabanci da tunani mai zurfi da kuma zurfin fahimta a yayin gudanar da ayyukansu. A nashi ɓangaren, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya taya sabbin manyan hafsoshin sojin ƙasar da aka yi wa wannan ado murna, inda ya ce ƙarin girman da aka yi musu kyauta ce saboda ƙwazon da suka yi da kuma jajircewarsu wajen gudanar da ayyukansu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane 16 da ake zargi da laifin fashi da makami da garkuwa da mutane a sassa daban-daban na jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Hussaini Gumel ne ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargin a ranar Alhamis a Kano. Ya ce jami'an rundunar sun kama wasu mutane 11 da ake zargin 'yan fashi da makami ne, waɗanda suka ƙware wajen safarar ababen hawa a kan iyaka, inda ya ce 'yan sanda sun yi nasarar tarwatsa ƙungiyar. Ya ce sun kama mutane 11 da ake zargi da ƙwato bindigogin Red Rover biyu da motocin sata guda biyar. A cewar sa, binciken farko da aka yi ya nuna cewa an shafe sama da shekaru 10 ana kafa wannan ƙungiyar. 'Yan sandan, in ji shi, sun kuma lalata cibiyoyin satar mutane da dama a jajiberin Kirsimeti da sabuwar shekara. Ya ce sun kama wasu gungun masu garkuwa da mutane biyar da suka addabi mazauna yankin ƙaramar hukumar Rogo da ke wato tare da ceto mutane biyan da abin ya shafa. Ya ƙara da cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. Yayin da yake yabawa 'yan jarida bisa goyon bayan da suke bayarwa, Gumel ya buƙaci mazauna jihar da su baiwa 'yan sanda haɗin kai domin gina al'umma mai laifi ko kuma domin hana ta aikata laifuka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani gungun mutanen da suka ƙware wajen satar yara da kuma safarar su zuwa wasu jihohi a kudancin Najeriya. A wata hirar da ya da BBC, mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sandan sun yi nasarar cafke wasu 'yan ƙungiyar da dama waɗanda ke gudanar da miyagun ayyukan nasu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da Anambra da Imo da kuma Lagos.
Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Disamba ta shekara ta 2023 an kama wata mata mai suna Comfort Amos mai shekara 45 a tashar manyan motoci da ke Mariri a Kano a lokacin da take ƙoƙarin jigilar wani yaro, Abdulmutallib Sa'ad, mai shekara 5 zuwa jihar Lagos. An gano cewa an sace Abdulmutallib ne a ranar 12 ga watan Disamba da muke ciki daga unguwar Zango Kwatas da ke jihar Bauchi. Binciken da aka gudanar ya kai ga kama wasu da dama da suka hada da Chika Zubo da Joy Nzelu da Clement Ali da Emeka Edigwe, dukkaninsu mazauna Kano, waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar. SP Kiyawa ya ƙara da cewa yaron da aka fara samu, Abdulmutallib Sa'ad, wanda har an sauya masa suna zuwa Ifeanyi Chukwu, an sayar da shi ne kan kuɗi naira 480,000. Kuma daga shi an samu wata yarinya mai suna Asiya Muktar, wacce aka sauya mata suna zuwa Choma, ita ma kuma an sato ne daga jihar Bauchi, kuma ita ma an sayar da ita akan wannan farashi na naira 480,000. Kiyawa ya ce a halin da ake ciki suna hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike bisa ga umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar. Rundunar ta bayyana cewa an gano iyayen akasarin yaran da aka ceto, waɗanda a halin yanzu suke cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya amince da biyan albashin watanni 13 ga ɗaukacin ma'aikatan jihar. Gwamnatin ta sanar da hakan ne a ranar Alhamis a cikin wata sanarwar da shugaban ma'aikatan jihar Ahmad Liman ya fitar. A wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris ya fitar, ya bayyana matakin a matsayin hukunci mai ban sha'awa wanda ya daidai da ƙudurin gwamnati na kyautata jin daɗin ma'aikata da kuma ƙara zaburar da ma'aikata don samun ƙarin ayyuka. A cewar sa, matakin ya nuna sha'awar Lawan na aiwatar da tsare-tsare masu inganta yanayin aiki, ƙarin albashi da samar da damar ci gaban sana'a ga ma'aikatan gwamnati. A jiya Alhamis wani mai suna Adowa ga Adeyemi mai shekaru 21 ya gurfana a gaban wata kotun majistare da wato da take Iyaganku, Ibadan, bisa zargin satar naira 42,000. Adeyemi, wanda ba a bayar da adireshinsa ba, ana tuhumarsa ne da laifin sata. Dan sanda mai shigar da ƙara Inspector Gami Adedeji ya shaidawa kotun cewa Adeyemi ya aikata laifin ne a ranar 16 ga watan Nuwamba da ƙarfe 10:30 na safe a unguwar Okodo da ke Ibadan. Adedeji ya yi zargin cewa wanda ake tuhuma ya saci kuɗin ne daga hannun wani Mr. Gabriel Olanipekun, wanda ya saba wa sashi na 390 cikin baka 9 na dokokin laifuka na jihar Oyo na shekara ta 2000. Sai dai wanda ake tuhumar ya musanta aikata laifin. Alƙalin kotun Mrs. Adebola Adeola ta bayar da belinsa akan kuɗi naira 50,000 tare da mutum ɗaya. Adeola ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Ta fagen labarin ƙetare kuwa, Isra'ila ta ce sama da sojojinta 500 aka kashe tun soma yaƙi da Hamas ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar rundunar sojojin ƙasar. Ta ƙara da cewa sama da dakaru 160 ne kuma aka kashe tun da ta ƙaddamar da farmaki ta ƙasa cikin Gaza a ƙarshen watan Oktoba. An jikkata wasu sojoji 900 tun bayan ƙaddamar da yaƙi a kan Gaza, inda sojojin ke ci gaba da artabu da mayaƙan Hamas. Isra'ila ta ce za ta daina kai harin ramuwar gayya ba, ba za ta daina kai ramukon gayya ba a Gaza har sai ta kawar da ƙungiyar Hamas. Akalla mutane 1,200 aka kashe lokacin da Hamas ta kai ƙazamin hari cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, tare da yin garkuwa da akalla mutane 240. To a fagen labarin wasanni kuwa, ƙungiyar West Ham United ta kawo wa Arsenal cikas a ƙoƙarin da Gunners ɗin ke yi na komawa saman teburin gasar Premier bayan da suka tashi wasa da ci 2-0. West Ham, wanda ta biyi Gunners har gida ta hana su rawar gaban hantsi, ta fara jefa kwallonta ne ta hannun Thomas Soucek a minti na wato 13 da shiga fili. Dan wasan na Jamhuriyar Czech ya ci ƙwallon ne duk da cewa alamu sun nuna ƙwallon ta fita waje kafin aka kai ga ci. To amma kasancewar babu cikakkiyar shaidan hoton bidiyon da za ta tabbatar da hakan, cin ya tabbata.
Bakin sun kara jefa ta biyu ce bayan da tsohon dan wasan Arsenal ɗin Maproson ya ci wato ƙwallo da kai a minti na 55. Duk da yawan riƙe ƙwallon da kuma har-haren da Gunners ɗin suka yi a wasan na mako na 19, wato ba su iya cin ko da ƙwallo ɗaya ba. Ana dab da tashi daga wasan, West Ham ta samu bugun penalty wanda Declan Rice ya janyo, to amma mai tsaron ragan Arsenal David Raya ya kaɗe bugun na Said Ben Raham. Sakamakon ya sa Arsenal ta ci gaba da zama ta biyu a teburi da maki 2 a bayan Liverpool mai maki 42, yayin da West Ham ta kawo ƙarshen wannan shekara ta 2023 da maki 33, makin da bata taɓa samu ba a tarihi a daidai tsakiyar gasar ta Ingila. To kuma da wannan rahoton na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu a yau, amma kada ku manta, kafin ku yi sallama da mu za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntan mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai waɗanda suka sada da kore Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.